Masu kallon mu, wannan motar da kuke gani ta haura ne, ko kuma in ce ta fito a guje ta shige cikin wannan roundabout, wato shataletale na NEPA roundabout a jihar Kaduna, wato a tsakiyar garin Kaduna. Kamar yadda aka faɗi cewar ta fito ne daga hanya ko kuma titin Waff Road, Muhammadu Buhari kenan. Allah kaɗai ya sani menene ya faru, shin gudu take yi ko birki ne ya katse, babu wanda zai iya faɗin ga dalili. An dai ganta a guje ta shige gurin. Mun zanta da ɗaya daga cikin mutanen da suke ganau kuma jiyau, wanda kuma shi ne mai kula da wannan guri da ake gani, wato na shataletalen NEPA roundabout, ya kuma yi mana bayani kamar haka.
Sunana Istifanus Duniya. Abin da ya faru a nan, muna kan gyaran sola nan da an hada na TV nan. So muna kan gyara kenan kawai muka ji kara mota ya zo kawai da wanda suke wiring wutan. So gaskiya sun ka ce wanda gudu ne kuma haka. Daga baya kawai matan kawai ta shiga cikin roundabout kawai, sai muka fita da gudu kawai. Wancan yana ta salati kawai can, sai muka ce kai mu fita mu je mu yi taimako. So muka zagaya kafin za fita ta gate din ba, muka yi ƙoƙari mu zo aka fita da su, aka sa su a mota, an kai su asibiti.
Wace mota ce mace take tukawa? Na ji ka ce mata.
Eh, Honda ce take tukawa.
Ok, ita ce wannan na bayan ka?
Eh, wannan mota ita take tukawa. So lokacin kuma wannan Mercedes kuma su ma yana kan roundabout ne. Ta ɗauke shi sai ta taka birki ya tsaya gaba gida.
Ita daga ina ta fito kenan?
Ta fita daga nan hanyar.
Waff Road kenan.
Ta fita daga Waff Road.
Muhammadu Buhari.
Eh, wurin ta fito. Da gudu ta shigo.
Ita kaɗai ne a motar?
A su biyu ne, ita da wata yarinya ce a ciki.
Ok, to amma ya yanayin jikinsu?
A gaskiya da sauƙi dai, amma an doke su da an kai asibiti.
An kai asibiti.
Eh. Abin da bai kai wani serious abin nan ba, amma da dan sauƙi sauƙi gaskiya. Mun gode wa Allah, ba wani ba abin da
Haka zai ce kila wani abu ya faru sosai.
A gaskiya da sauƙi, da shike ba wanda ya mutu a ciki.
To da yake akan cewa na Allah ba sa karewa, wannan bawan Allah da kuke gani a cikin rana sunansa Suleiman Abdullahi. Shi Suleiman Abdullahi mai sana'ar keke napep ne, yana ɗaya daga cikin shugabannin masu sana'ar keke napep a nan gefen wato shataletalen NEPA roundabout ɗin, wanda da ganin yadda wannan abin ya faru sai ce bari a zo domin su kula da sauran motocin da suke wucewa, domin ita marsandin da aka daka kafin wannan motar ta haura sama tana nan tsaye a titi. Saboda kada a samu hatsari ko wani abu ya sa ya zo ya tsaya ya dingi nuna wa mutane, ko kuma cunkoso, ya dingi nuna wa mutane hanyar da za su wuce don kada a samu cunkoso. Wannan yayi ne fi sabilillahi, amma shi ma mun samu zantawa da shi kamar haka.
Sunana Suleiman Abdullahi. Mu muna daga can bus stop ɗinmu. Karan dukan motar muka ji da kuma hango motar a cikin roundabout, ƙura na tashi. Muka yi ƙoƙari mu kawo ɗauki domin ceton rayukan da suke cikin motan. Kuma alhamdulillah, Allah ya taimaka. Bisa ga fahimtar mu, ita matan da take tuka motar ita ce ina ganin ta samu buguwa a ƙirji, domin ganin yadda jini ke fitan mata baki da hanci. To kuma cikin taimakon Ubangiji da ɗauki na jama'a, an samu an ɗauke su an tafi da su asibiti. Gashi kuma mota mun bari a hannun shi security da ke kulawa da runabout, ya kula musu da dukiyarsu, kada ya bari kowa ya shiga wurin har sai su masu dukiya sun zo, don gudun ɓata gari su taɓa musu abin da ba nasu ba.
Mun ga gudunmuwar da kake badawa.
Eh, alhamdulillah. Ka san ita rayuwa da abin da ka yi, wannan al'amari ne da ya shafi kowa da kowa. So muna fatan dai Allah Ubangiji ya takaita mana, kuma su masu abin hawa yana da kyau mu rinka lura da irin tafiyar da muke yi. Don inda ana tafiya sannu a hankali, da taimakon Ubangiji, ko da wani abu ya faru na losing control, zai zo da sauƙi. Ganin yadda ta daki wannan runabout, kasancewar tafiyar ta yi yawa, don ba ƙaramar tafiya ba ce ba za ta daki wata mota, ta daki runabout har ta shiga ciki haka. Allah ya samu dace. Amin ya rabbil alamina.
To duk da dai an riga an faɗi cewa mai motan wannan marsandin kenan da matar ta dake shi kafin ta haura wannan wurin ya tafi sanar da jami'an tsaro. Dama abin da ake so kenan a koda yaushe, idan abu ya faru ka sanar da mahukunta. To sai mu fatan Allah Ubangiji ya kare, Allah kuma Ubangiji ya tsare.